أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤكم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتني الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Question 3. Explanation of sodium. Firstly, let us know what is sodium. Sodium is an element that has atomic number of 11 and can be written in its electronic configuration as first shell, second shell, third shell. First shell carries 2 electrons, 1, 2. Second shell carries 8 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Last one carries 1 electron in sodium. It has one valence electron that can be lost during chemical bonding. When sodium lost one electron, it becomes sodium. For sodium. Chlorine has atomic number of 17 and electronic configuration can be written as first shell, second shell, third shell. First shell carries 2 electrons, 1, 2. Second shell carries 8 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And the last one carries 7 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 in chlorine. It has 7 valence electron. It has 7 and therefore reduced as step 1 electron from sodium to make it 8.
In this process, sodium donates one electron and chlorine accepts. Sodium.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai don gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa summa afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa afidu, sannan ku tafi, min haythu afada an-nas, ta inda kuka ga mutane sun tafi, don kuma kun je inda kuka isa, wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Muka ji ayoyin da suka gangaro har zuwa ayan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa iza qadaytum manasikakum. Zan so alaran ma ya karanta wannan aya, alaran ma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Muka ji maganganun da malamai suka yi a game da wannan aya. In za mu shiga ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ala ramma tafaddal mashkur.
واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. نعم. Malamai suka ce Allah ya ce wazkurullah, cewa ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Na ambatan da za ku yi na Allah subhanahu wa ta'ala fi ayyamin ma'dudat, a wasu kwanaki abin ƙirgawa ne, wato kwanakin ba yawa suke da shi ba. Allah ya ce faman ta'ajjal fi yawmayn, wanda ya gaggauta ambatan Allah na a kwana biyu, fala isma alaihi, ba shi da laifi. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkirta bai sauri ba, Allah subhanahu wataala ya ce shi ma fala isma alaihi, bai da laifi. Allah ya ce liman ittaqa, abin da da ake so kawai ka ji tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani cewa annakum ilaihi tusharun, ga Allah subhanahu wataala za ku koma, mu kuma ku ga Allah.
Na malamai suka ce da Allah ya ce ayyamun ma'adudat, wato ayyamun tashrik, kwanakin soye-soye da ake na nama. A wannan kwanakin Allah subhanahu wataala yake magana, wato ranar sallah da ake, to su Allah subhanahu wataala yake magana. Malamai suka ce ga wanda ba su je hajji ba, kwana 3 ne ko kwana 3 da ake na sallah, to su ma ba za a ce ba kwana 3 ne, nasu kwana 3 ne, amma za a haɗa da na me, da kwana 1 na Arafa da suke yi, sannan kwana 3 na ranar soye-soye da ake. Na'am, domin manzon Allah yana cewa yawmu Arafa wa yawmun nahar ayyamut tashrik. Ranar Arafa da ranar tashrik ɗin nan duka ranar a ci a sha ne. Kaga su ba sai sun yi azumi ba. Mu da muke nan da mu je ba, mu ne za mu yi azumi. Su suna san suna tsaye Arafa, mu kuma muna nan muna yin azumi a lokacin. To mu Allah subhanahu wataala yake magana, su kuma Allah yana musu magana su ba ana duk ma'anar ta ɗauka. Allah ya ce fa man ta'ajjala, wanda ya gaggauta ya sori sori fi yawmaini, ya ambaci Allah shi kafin a kwana 2 ma to yayi. Wato wasu suka ce ai jifan da ake yi a jamratul uquba, wannan jamra, wannan dutse, wannan jefan shi ɗin da ake yi, to shi ake magana. Sannan suka ce idan kai gaggawa kai shi a kwana 2 ka gama jifan, to shikenan. Idan kuma baka yi gaggawa ba ka ɗan jinkirta ka kai shi kwana 3, shi ma shikenan yayi, ba ka yi laifi. Wa qala Muqassim an Ibn Abbas, an waito daga Muqassim, ya waito daga Ibn Abbas, yace ayyamul ma'dudat, wato ayyamut tashriq su ake magana. Yace to arba'atu ayyam ne, kwana 4 ne kwanakin soye-soye ga masu hajji wanda suka je hajji ko umara. Arfa kwana 3 na sallah, mu kuma kwana 3 na sallah kuma muke shi, ba mu da Arfa. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum ilayhi tusharun, ku sani cewa gun Allah subhanahu wa ta'ala za ku koma. Na'am, to za mu shiga ayan da Allah yake cewa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayatid dunya. Alagamma tafaddal mashkur.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil ism fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nas, a cikin mutane akwai man yu'jibuka qawluhu, wanda maganar shi da abin da yake faɗa maka yu'jibuka yana mai burge ka filati duniya, amma duk wannan a rayuwar duniya ne za ka gan shi a matsayin bawan Allah, mutumin kirki, wani duk ba kawai. Allah ya ce wa yushhidullah, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana sani alama fi kalbihi da abin da ke cikin zuciyar shi. Ai ba abin da ke koya ga Allah subhanahu wataala. Allah ta huwa aladul khisam, kuma shi wannan aladul khisam shine yafi kowa naciya gurin husuma. Allah ya ce wa iza tawalla, idan ya juya, sa'afil ardi, abin da yake a ban ƙasa shine liyufsida fiha, domin ya ɓanna a ƙasa, wa yuhlikal hars, ya ƙone shukoki, wan nasl, da jakunni, wato jakuna kenan. Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah shi baya son mutum maɓannaci. Allah ya ce wa iza qila lahu ittaqillah, idan aka ce mishi ittaqillah, malam ka tsoron Allah mana, akhadhatul izzatu bil ism, sai wani takama da bunƙasa na shi ya kai yana jin shi kamar wani sauro tambatsan shi na sabon Allah subhanahu wataala, sai tun shi ne za a ci tsoron Allah. Allah ya ce to a kare shi, Bana za a san shi ne ai hasbuhu jahannam, wutan jahannam ma ta ishe shi ita kaɗai ma an bawo shi ita ba ma sai wahalar da kanshi ba, ya tsaya inda yake. Allah ya ce amma fa wala bisal mihad. Kada ka ji an ce an baka wutan jahannama ka dinga jin daɗi baka san me ita ba. Allah ya ce wala bisal mihad. Wannan abu na kila wasu su san jahannama ba. Allah ya ce to jahannam wani mummunan guri ne wanda Allah ka haɗa ka da shi, Allah ka haɗa mu da shi. Allah yana faɗa mu wanda ya yi wani abu, to kai kanka nemi tsari da wannan abu. Allah ya ce wa minan nas, a cikin mutane akwai man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Wato man yashri ɗin nan man yashtari ne wanda yake siyar da kanshi ibtiga'a mardatillah, ba dan komai ba sai dan samun yardan Allah subhanahu wataala. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah subhanahu wataala mai tausasawa ne ga bayinsa. Na malamai suka ce faɗin Allah wa minan nas man yujibu qawli fil hayatid dunya, me dalilin saukanta? Malamai suka ce wannan ayan ta sauka ne akan Akhnas bin Sharik. Shi kuma Akhnas bin Sharik mutum ne wanda munafiki ne, wanda a munafikai oga ne shi, babba ne. To shi ne wanda yujibuka qawlu fil hayatid dunya. Idan ya zo yana maka bayani akan al'amuran duniya, ai kaza kaza, ai wallahi kaza da kaza, ai ya manzo Allah, kai manzo Allah, yayi ta yabanka yana kamba maka, kuma duk abin nashi ina yake tsayawa? A baki yake tsayawa, baya shiga zuciya. To wannan Akhnas bin Sharik da shi Allah subhanahu wataala yake abin da yake ɓoyewa a zuciya daban, abin da yake furtawa gare ka daban. Allah subhanahu wataala ya ce kuma wa shi Allah ala fi qalbi, saboda shi ya cika mai taurin kai, ya ma fi tsoron mutane akan tsoron Allah. Wato ya ma yana ma Allah gaba da gaba ma kenan, ba ma tsoron Allah, ko ba ka ba? To ai ya nuna mutane ya ce musu ni musulmi ne, ai ya san komai ba ɓoyewa ga Allah ko? To kaga abin da ya ɓoye mai shi kafirci, kaga yana nuna Allah shi kafiri ne, yana nuna mutane kuma shi musulmi ne, kaga ma raina Allah kenan. Allah shi tunda ai an san Allah masani ne akan duk abin da ke zuciya, shi aka ɓoye mishi da zuciya, aka nuna mishi na zuciya, mutane su kuma aka nuna musu na bai. Kaga ya ma fi tsoron mutane akan Allah, ya raina Allah. To akan shi Allah subhanahu wataala yake magana. Wannan shine Akhnas bin Sharik. To Allah ya ce wa iza tawalla, to idan ya juya, Allah sai ce sa'afil ardi, abun da yake bai ci komai ba sai dai ya yi ɓanna a ƙasa. Abun da yake kawai shine ɓanna. To wani irin ɓanna? Ya siya wancan ya kashe wancan, ya siya wancan ya kashe wancan. Ɓannan da yake kenan. Wanda an rawaito daga Ibn Abbas ya yi faɗi shi wannan aya ta sauka ne akan wasu jama'a daga cikin munafukai. Takallamu fi Khubayb wa ashabu, wanda munafukan nan suka yi magana akan Khubayb. Shi kuma Khubayb wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaf sahabban manzon Allah babu wanda ya kai shi iya kibiya, kowa ya san da wannan. To lokacin da zai yi hijira ya je garin Makka, shi asalin shi ba ɗan garin Makka ba ne, kuma ba asalin shi ɗan garin Madina ba ne. Zuwa yayi garin Makka bai da ko kwabo ɗaya, haka ya fara sana'a, ya fara sana'a har ya zama hamshakin mai kuɗi. To ya musulunta. To manzon Allah zai yi hijira, to shi ma yana son ya hijira, ya ɗiba dukiyar shi duka zai je a hijira. Sai Qurayshawa suka ce kai ba zai fa yiwu ba, ya ka zo gurin ko naira ɗaya baka da shi, zan ka ce za ka fita ka ɗiba dukiya, ai sanadiyyar mu ka samu. Sai ya ce a ku kuka tara mun? Suka ce a amma dai ai garin mu ne nan ko. Ya ce to ya za a yi? Suka ce mu ba za mu bakka ka tafi da dukiyar nan ba, in kuma ba haka ba to sai dai ka tsaya. Ya ce idan na bar muku dukiyar nan za ku bar ni in yi hijira? In je suka ce ko me za ka yi kai? Ya ce to ya bar musu duka dukiyar, duk wani abu da yake da shi na rayuwar shi ya bar musu, makaman shi kawai na yaƙi ne bai bar musu ba, ya juya tafi ya hijira. Kuma bayan haka a yaƙi aka zo aka kashe shi, kuma kisa na wulaƙanci. Wani suka ce wannan aya ta sauka ne akan Khubayb. Wasu suka ce a'a ba abin da ya faru ba kenan. Khubayb ya ɗiba dukiya iya dukiya, amma akwai dukiyar da bai gama ɗibanta ba, ya ajiye wani ya tafi da wani, ya ƙara wani a garin Makka ya tafi da wani. Na garin Makka wa ya ajiye ma ba su sani ba, to su ba su san ma inda yake ba.
To sai daga cikin sojojinsu ya je ya ga inda yake. A to za mu iya cin kuɗi a nan kuma da yawa, don ko da ya tafi in za su yaƙe mu ma mu zo mun ƙara samun ƙarfi. Hakan ne ya sa da suka je sai suka samu Hubayb a hanya, sojojinsu suka tare suka ce a ka kawo mana dukiyanka mu sake ka. Ya ce musu a'a, shi ba zai wannan ba. Ya ɗauko kibiyan shi, ya ɗauko takobin shi, ya ce musu kun dai san cewa duk Ƙuraishawa ba wanda ya kan iya harba kibiya ko? Suka ce eh. Ya ce kun san kafin ku zo sai na kashe kusan 10 a cikin ku da kibiya, ku matso kuma in kashe ku da takobi, yanzu abin da za ku mun kuma. Ce a'a, mu ba kashe ka muke so mu yi ba, kawai dai ka ba mu dukiyanka. Ya zazzage ya ba su, kuma ya ce musu ga inda wannan shi yake, inda za su bi shi hijira imani da manzon Allah, suka ce sun yarda. To shine dai hijira ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a ka yi riba a wannan ciniki naka da kai, ka musu cinikin dukiya ka ba su, kai kuma Allah ya saukar da aya akan kai yana yaban ka. Wasu masu ce a'a, ai shi da jama'an shi da shi da ashabun shi, ai kafin su ƙara kame suka tsaya a wani guri, to aka zo aka kakkashe shi da shi da jama'an shi. To sai Allah ya saukar da aya akan shi cewa ga abin da yi, ya ba da dukiyar shi, ya ba da kan shi, ya sayar da ran shi domin ya sami yardan Allah subhanahu wataala. Kuma yanzu ga shi ya zo ya yi shahada. To kuma Allah ya ce cinikayyan naka ya yi. To su munafukai malamai suka ce a saman su akwai Akhnas bin Shariq, shine uga. To shine da ya zo sai ya ce wa an uwan shi munafukai, kun gani ko? Kun gani ko? Na ce muku nawa na ce wannan shi in faɗa muku tarihin shi, yana da dukiya, duk ya ba da dukiyar shi wai shi dan manzon Allah. In sa ba mu ba da dukiyar ba, kuma ya zo ya ƙale iyalan shi, ya zo aka kashe shi. In ya ƙale iyalan shi ba komai, sai sa mu ai ba ma wani yaƙi. Suna ƙara nuna mutanen su ma daina yaƙi, sai suka ba da misali da Akhnas da cewa ji yanzu wannan mutumin shi duk bai yanda gawan shi ta tafi, ya rasa komai gawansa, yanzu kan shi ran nasa ma ya rasa, ya rasa dukiyarsa, ya rasa iyalansa, ya rasa ran shi ma, shi ma kan shi ya mutu. Shi yasa ai ba ma zuwa yaƙi. Suna ƙara nuna mutanen su kar su irin wanda wa'annan suke. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya yana kushe shi ogan nasu, shi Akhnas ɗin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa alad khisam. Allah ya san me yake kukullawa a zuciyar shi, shi Akhnas ɗin nan kenan. Malamai suka ce Allah ya ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nas. Malamai suka ce shi duk dare in tayi abin da ya shi shuka zai gama shan wahala ya shuka, amma shi duk ƙona su yake yi, sai ya sha wahala idan sun fito ya giggirbe ya bubu ya gama siyan jakuna da yawa, da daddare ya samu wannan abubuwan nashi na abinci, jaki da ya haɗa ya ƙona, haka aikin shi kenan kawai ta ɓarna a ban ƙasa. Ka fa gama hoton shi da gangan da daddare kira ka ya ce zo na ɗan bawan Allah, sai ka zo na ɗauko jakin shi, ka gani eh kana jiran ƙila a haka ƙila ka dinga hawa, sai ibo abinci kana ganin in kana na masha Allah ɗin nan, sai ya ajiye, sai ya kunna wuta ya ƙona su, ya ce to jika ka ji fa kawai dan ya jawo maka kai. To Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son ɓarna, Allah ya san da wa yake. Wanda da wannan ne mafi yawa da cikin mutane suka gane cewa da shi ake, tunda ai Akhnas bin Sharik sun san shi ke wannan. To sai sa da a ce Allah subhanahu wataala ya ce kawai minan nasu man yashri nafsahu wa minan nasu man yujibuka qawluhu da ya ce duniya, da sai a ce kawai dai da munafukai duk ake. To suka ce a ai an da ogan nasu ake magana, shi wannan kenan. Na wanda kuma da malam Arzi ya zo sai ya ce Alƙur'ani mai girma akwai ayoyin da kafin aya da ta sauka akan sunan munafukai ya fahimci cewa da munafukai ake magana tun farkon karanta shi na Alƙur'ani. Bai shiga cikin Alƙur'ani ya ga ayan da ta yi magana akan munafukai ba, amma da ayoyin da ya gani ya fahimci siffan munafukai. Sai ya ce wai ya siffan munafukai yake? Ya ce siffan munafukai su ne waɗanda suke sa ma kansu kan tinkiya, suke sa ma jikinsu fatan tinkiya. Haka ke nufi? Ai su Allah ce su aladdul khisam ne. Don wani tinkiya tana da aladdul khisam ne? Ina ka taɓa ganin tinkiya ta cije mutum? Ba ta wannan ba. A taɓa ganin ta ne tana bunka tana cewa za ta cije ka? A'a.
Amma zaki fa ko kana so ko baka so, kai zaka gudu mishi, ba shi zai gudu maka ba. In ka ma biyo shi zai nufe ka. To kaga wannan su ne munafukai, amma sai su sama kansu sufan tinkiya irin su bayan Allah ne su ba ruwansu, bayan abin da ke cikin jikinsu ba haka ba ne. Kawunan su na zi'ab ne, na kuraye ne, amma sai su sa kan tinkiya irin su masu saƙon su ai suna tare da manzon Allah. Wannan shine sufan munafukai. Yace abin da ya ƙara tabbatar da wannan sufa nasu shine Allah ya ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. To amma dai wasu malaman sun karanta ne da fatiya, suka ce wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa la jahsha. Yace ai abin da ake nufi ala ma fi qalbihi, ma'anan shi yana bayyana takawan shi da tsoron shi ga Allah ne da mutane, amma wasu hiyal da wasu tsare-tsaren da yake yi wannan a zuciyar shi yake yi, wannan ga Allah yake nuna, yana so nuna Allah cewa shi ya kai. Wanda kuma Allah subhanahu wataala a Alƙur'ani ya yi magana akan siffofinsu, wato su munafukai. Allah subhanahu wataala ya ce za ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasuluhu wallahu yashhad innal munafiqina lakazibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan munafukai suka zo maka daga abin da za ka fahimce su koyaushe, ai mun yadda kai ne annabin Allah. Su tsabai me ya wanda zai ce manzon Allah mun yadda kai ne annabin Allah, ai dama su can an san sun imani, amma su munafukai koyaushe suna tunanin an gane su, sa koyaushe eh kai ne annabin Allah, kai annabi ai muna son ka mu annabi kaza, wanda duk ƙarya suke kawai, duk faɗa ne ta a bakin ne ya gama su wannan ne za mu iya ba da rayuwar mu dan shi mu je a kakkashe mu gabaji. Su kuma sabai su da ce musu da ka ce musu za mu daina su ba sa takura ma kansu, su kuma ta ka gane ƙarya ne abin sa suke faɗa. Su ne idan suka fara gaisar da manzon Allah, har gaisuwan da Allah bai taɓa mishi ba sai sun manzon Allah dan ko su dandake su nuna manzon Allah su fa su ne na daban, kuma su ne wanda Allah ya ce za su gama ce maka ai sun imani kai na annabin Allah, amma kuma sai wallahu ya'lam innaka rasul. Eh da gaske ne, ai ko ba su ce ba dama Allah san annabi Allah ne manzon Allah ba da ma ku ce, kuma ku sani cewa Allah ma ya san cewa eh kuma din munafukai ne. In kuka san shi ma annabi ne, haka Allah ya san kuma munafukai ne. To ku san da wannan, wanda kuma munafukan sun san kansu. Wannan ayoyi da suka zo kan munafukai sa duk sanda suka je gun manzon Allah sai sun aka tabbatar mishi da cewa su fa musulmai ne, su fa suna son shi, su fa ba wanda za su iya ba da rayuwarsu dan shi, saboda sun san kada ya zama a gano su. Amma malamai sun ce kuma dukkan wayannan munafukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san sunayensu, ya san su da kuma siffofinsu, amma dai bai yaƙe su ba, duk da cewa ai kafirai ne. Musuluncin nasa a ina ya tsaya? Su a baki ya tsaya, bai riga ya kai ma zuciya ba. Kuma imani ana son ya zama a baki, a zuciya, kuma aikatau. Yanzu na farko dai ba a ganin shi a aikatau, da ba zuwa yaƙi suke yi ba, sai sun samu ɗan tsoho sai su siya su mishi kata-kata, suna ganin tsoho ne in ba su da ƙarfin shiga. Na farko ba a ganin su aikatau, sannan a me bai shiga zuciyarsu ba, a ina ya tsaya? A baki ko ya tsaya. Ya ka ai mun imani, mu ne zaka ce kafirai na ai mu musulmai ne, duk su gama, duk ƙarya ce. To Allah ya ce wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi, cewa annahu yazharu lin nas al-islam, yana nuna mutane kafirci, yana kuma nuna wa Allah, suna nuna mutane musulunci su kenan al-islam, kuma yana nuna wa Allah kafirci. To kaga waye girmama waye kaskanta? Kaga kenan ya girmama mutane ya kaskanta Allah, ya raina Allah kenan. Ai mutane ne ma ya kamata ka nuna ma kafirci Allah, ka nuna mai shi kai musulmi ne kana jin tsoron shi ko, amma su ba sa ma jin tsoron Allah. Irin su sun kai ɗin nan ne sai suna Allah su a zuciyarsu ba mu fa kafirai ne ko dai muna yi ba da mu musulmi ba. Allah subhanahu wataala ya san su kuma ya san yadda manzon Allah su ya su. Sai Allah ya ce manzon Allah wa huwa aladul hisab. Wa'annan mutane munafukai ba wanda ya kai su natiya gun husuma. Idan suka fara husuma da mutum sai dai kaga duka halin su, ba dan sun fi ka hujjoji ba, to da ba su da ilimi, su nace maka ina su fa kaza ne, ko ka ce kaza su ina. Allah ce to huwa aladul hisab. Ko malamai sun ce haka wannan Akhnas mai shakkin yake, to suka ce har yanzu da shi Allah subhanahu wataala yake magana. To masu naciya a husuma su ne munafukai, da su Allah subhanahu wataala yake magana. Wanda kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sufan munafiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza hadasa kazaba. Shi munafiki duk inda ake ganin shi ake gane shi, Allah ya ce sifan shi kwara uku ne wanda zaka gan shi ka gane. Na farko, idan zai yi magana dole sai ya ƙarya, shi ba zai iya tsayawa sai ya ƙarya. Haka sifan munafiki take. Ya ce wa iza ahada gadara, idan ya alƙawari dole sai ya ha'ince ka. Sannan manzo Allah ya ce wa iza khasama fajara, idan zai yi husuma da kai, dan husuma dan fada, a'a la, shi dole sai ya fasikanci, wato sai ya sa zagi a ciki. Shi ya kasu ban munafiki. To duk wannan kaga yana da wannan, ka sa mishi kashin maka saman kanshi. Na Allah subhanahu wataala ya ce wa iza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl. Wasu suka ce ko dai ana magana ɓannan da suke yi da kashe musulman da suke a ɓoye, shi Allah subhanahu wataala yake magana, domin su sun fi maƙiyanka na bayyana illa, ta ciki za su gama halakar da ku ba kuma sani ba. Shi kuma maƙiyanka ƙila kun san da shi, kun san da inda yake, kun san yadda za ku yaƙe shi. Allah ya ce to wallahu la yuhibbul fasad. Ku sani cewa Allah subhanahu wataala baya son wannan sifa irin taku da abubuwan da kuke ɓoyewa. Allah subhanahu wataala baya son shi, dan haka ku daina. Allah subhanahu wataala sai baya haka sai yin magana akan shi Hubayb kenan. Bayan Allah ya magana akan illoli na munafikai, sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. A cikin kuma mutane akwai waɗanda suke ba da rayuwansu da dukiyansu da lokacinsu da 'ya'yansu da matansu da kowa nasu ba dan komai ba sai dan Allah subhanahu wataala. To wannan da su Allah subhanahu wataala yake mana, wanda malamai a ƙarƙashin wannan aya suka ba da tarihi ko in ce suka ba da ƙissa a game da wani jarumin yaro wanda shi ba musulmi ba ne. Baban shi ya rasu ya ƙare shi da dukiya mai ɗumbin yawa. Sai wata rana yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani malami yana karatu shi kaɗai fa a cikin daji yana karanta Alƙur'ani. Ko sai ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayuqtaluna fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrat wal injili wal qur'an. Allah subhanahu wata'ala yana cewa lalle waɗanda suka siyar da rayukansu da dukiyoyinsu ba don komai ba sai don Allah subhanahu wata'ala, sani cewa bi anna lahumul janna, to aljanna Allah ya ba su kyautan shi, Allah ya ba su kyautan aljanna. To Allah subhanahu wataala ya siya rayukan waɗannan mutane da aljanna. Eh, kana son aljanna? Eh, to kawo ranka. Haka Allah sai yake ciniki da mu'minai. Kana son aljanna? Je ka yaki, yaki kafirai. Kana son ta? To kawo ranka. Wato ka daidai yaƙin ki na fi sabilillah, ko ka kashe ko a kashe ka. Za ka musulmai abin da suka yarda da shi, bisa yadda da su su kashe baka a kashe su, sun yadda ko ta ƙaƙaya za a yi su je yaƙi. Wanda Allah ya ce wanda kuma yawan ne ya sani cewa yana da aljanna. Yana jin wannan ya dakata ya ji sai wuce, da baya son ya za alƙur'ani dan kai ya imani. Sannan ya koma gida, amma jin alƙur'anin nan ya sa zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi ta fara wani dutin, tana tunanin wai me wannan kalmar. Ya ƙara maimaita ayan nan, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum. Ko sai mutum ya ba da ran shi dan a bashi wani abu. Wai me aljanna nan ma da suke magana akan? Ya fara bincike akan aljanna ga yanda mu'minai suke, ya gane kai wannan mutanen su ne wanda yake a haku da shiga cikin addinin su. Domin sunan addinin nasu musulunci, musulmai kenan. Sai ya koma inda ya haɗu da malamin nan, ya ga malamin nan a nan wurin, ya ce mishi sharhi, ya mishi bayani akan alamun ayan. Ya gama mishi sharhi da bayani kaf, ya ce to abin da zai faru shine, in ji yaron ya ce ina so musulunta. A malam ya ce to masha Allah, ya bashi musulunci. Yaron ne ya koma gida, ga dukiyoyin shi da baban shi ya bashi lokacin baban shi ya mutu kenan ko, ai dama ya bashi da dukiya masu ɗumbin yawa. Ya ga dukiyoyin nan ya ce to ai Allah ya ce inna Allah ishtara min anfusihim wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Sai to ni zan ba da raina.
Allah ya ce wa amwalahum, da kuma ma dukiyoyinsu. Ya ce to ni abin da zan yi, zan ba da raina ko in ba da dukiya. Ya ɗiba dukiyoyin nan nashi kaf duka ya ba wannan malamin, sai duka a siyo makamai da me yana a ga kafirai. Dama kafirai sun takura musu sosai. To sai ga malamin ne ya ce to kai wa sai ka koyi ce a tun ana takurawa ga abin da Allah ya ce, ya ƙara maimaita malamin na aya ne. Malamin ya ce to kana da gaskiya. Aka sai makamai, shi ma ya siyo ma kansa. Aka je kafirai da kansu suka aiko musu sako cewa rana kaza ko dukan ku ku bi addini ku duka mu kashe ku. Yaron ne ya kalli malamin ya ce to kaga abin da na ce, kaga da ba a haka ba. Sai ya fahimci abin da malamin ke magana. Malam ya gane abin da ɗalibi ke magana. Suka sa tafiya a ranan, kowa ya shirya da guzuri da komai. To dare ta musu a hanya, ba su ƙara kagarin kafirai ba, dole sai sun tsaya. To suka kwana a hanya, kafin safiya ta musu, kwanan da suka yi a hanyar nan, shi wannan yaro bayan kowa ya bacci sai ya tashi dakunan wasu wanda suke jin yunwa, ya ɗibo abinci su sa musu da ruwa, saboda gunguwa da safe an tashi a yaƙi da yamma. To baccin da ya kwanta yi sai ya mafarki gashi nan a wani gurin da ba gurin da ya kai shi kyau, wuri ne ƙayatacce wanda ido bai taɓa ganin shi ba, wuri ne wanda kunne bai taɓa jin labari a kansa ba. Ya gugun nan ya fita, bai san ashe nan aljanna ba ne. Aljanna da ya taɓa bincike a kai shine mafarkin gata a cikin shi a cikin mafarki. Yana zuwa ya ga wani katafaren gida wanda ya kai duniya ninka duniya sau 30 ma. Kai, wannan gidan mutum ɗaya ne ko ya ne? Ya kalla, ya mutsuka ido, ya kalla da kyau. Aka ce mishi kuma tafaddal bismillah. A ce ban gane tafaddal bismillah ba, kai ka sa kaya mai ƙawa, ni da yaƙi da kayan yaƙi, kuma ka ce mun tafaddal bismillah, gidan waye nan? Kai dai shiga. Shi kenan ya shiga, ya ga ana zuzzuƙuna mishi, ana sassara mishi, irinsa shi me wani abun burgewa ne. Tun da ya ga haka kuma sai ce to ya gyara jikinsa saboda tafiya ana mishi yana masha Allah masha Allah. Yana ta tafiya sai ya je wani ƙaton gate, wani ƙaton gida, aka buɗe mishi, ya ga wata mata a zaune a cikin gidan nan. Ya zo ya ce wannan wace ce? Aka ce wannan baiwar matarka ce. Ya ce wannan ɗin ai ko ita ka bani mata ai shi. Aka ce ina wannan ai baiwa ce ma na matan ka ce matana. To ni ina ya samu mata? Ka ce kai dai mu je. To shikenan. Haka ake keta wannan har aka kai kusan ɗakuna bakwai. Yana ganin wancan ɗakin ya fi wannan ɗakin kyau, wancan ta fi wancan kyau. Haka haka aka kai shi ɗakin na ƙarshe wanda a nan ya gane ashe can ma ƴan ƙauye ne su wannan. Wani yanzu ma ya shigo cikin birnin. Ya kalla, sannan aka ce mishi wannan ita ce matarka. Sannan sai ya ga Aina'ul Mardiya ita ce wannan matar tashi. Ya ganta ga ƙawacin gurin nan. Ya zo zai taɓa ta ce a dakata dakata, ba yanzu ba, ka kusa zuwa, ba dai yanzu ba. Ya ce me zana ta ce kai da kai ka jira. Sai ce to shikenan. Ya gama nan kuma mafarkin ko sai buɗe, sai kuma ya farka. Ya koma bacci dai ya ƙara cigaba da mafarki, mafarki ya ƙi ruwa kuma an gama. Sai dai wani mafarki kuma wannan dai ya ƙare. Ya tashi ko ya fara kuka yana Aina'ul Mardiya, yana faɗan sunanta. Malamin nan ya tashi ya ce kai yaron nan ya haukace ne, me Aina'ul Mardiya me yake cewa? Ya tashi shi ce kai ko kana so ne a baka dukiyanka?
Allahu akbar.
Ya ce a'a. Ya ce to me kake ma damuwa? Babanka ne Aina'ul Mardiya kuwa? Sai ya ba shi labarin abin da ya mafarki. Suna cikin magana, makon kafirai su jira sai da safe su yaƙi, ko sai suka afku musu. Bayan ba haka aka sharaɗi ba, wasu suna ma bacci aka zo aka kashe su, sai da ma su baka su ga shi ma su ma sani ba. Duk suka kakkashe da yawa a cikin su. To shi da yaron nan da wasu wanda suka tashi suka samu suka yaƙe su, wanda yaron nan ya kashe mutane sun kai kusan 40 shi kaɗai a cikin su. Amma cikin yaƙin nan aka samu wanda ya kashe yaron nan. Yaron nan ya mutu yana mai mushi saboda ya san ina zai je, zai je ya haɗu da Aina'ul Mardiyarsa. To kaga wannan ya ba da rayuwar shi, ya ba da dukiyar shi domin Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah sai ya ba shi aljanna.
Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce minan nas man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Akwai wanda suke ba da rayukan domin Allah, su ba da kuma nasu in dai za su samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya fi so kenan, kai wannan abu Allah ya fi haka. Allah ya ce to wallahu ra'ufun bil ibad. Ku sani cewa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ra'ufun, mai tausayawa ne, bil ibad, ga bayinsa. To a nan za mu dakata da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Famman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara mu sarki lafiya da nisan kwana. Allah ƙara mu lana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma tsawon kwana da lafiya da amfani alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan mahaifiya na sai da Amina. Allah ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin. To daga yau dai muna wada'an, mun rufe, mun yi hutu na karatu na tafsiri, sai kuma ranar rufewa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma 25 watan Ramadan. Daga yau an salama kowa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Good morning, class. Our topic of today is variation. The question says, if M varies directly as N and inversely as the square of P. If M equals to 3, when N equals to 2 and P equals to 1, find M in terms of P and N. M varies directly as N, inversely as the square of P. Then we should change this symbol to two symbols. M, that two symbols is equals to and K equals to K times N all over P square. M equals to K times N equals to K N all over P square. We said if M equals to 3, 3 equals to What is our 2 when n equals to 2? 2 all over. What is our 1? P. There is 1. 1 square. We said 3 equals to K times 2 equals to 2K. 2K all over 1 times 1, 1, 1, 1. From here, then we should do by cross multiplication. Cross. 3 equals to 2k all over 1 all over 1. Cross multiply. This one with this, with this one, with this, with this one, with this one. 2k Times 1 equals to 3 times 1. 2k times 1 equals 2k times 2k. Then 3 times 1, 3. 3. From here, then you should do divide both sides. Divide both side by 2. 2k equals to 3. All over 2. All over 2. 2 cancel 2. Then we said find m in terms of p and n. Find m. Then m equals to k times n all over p square. Then we said m equals to, what is our k? 3 over 2. 3 times n all over 2 times p square. Then we said m equals to 3 times n equals to 3n. 3n all over 2 times p square equals to 2p square.